والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, mu ta yau tana magana akan matsalolin da muke ciki a yau, wanda kuma abin da ya kawo shi rashin ba la ilaha illallahu haƙƙinta wanda yake lazimi. Ma'ana, musulmi ya kasa ɗaukar sunan shi na musulmi, ya yi amfani da matsayin shi na musulmi, ya san wane ne nashi, wane ne ba nashi ba. Muddin kana musulmi, dole ka san wa'an naka, kuma ka san wa abba naka ba, kuma ba kai za ka ƙirƙiro ma kanka wannan ba, ƙur'ani zai yada maka da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa an naka wa abba naka ba. Yan uwa musulmi, yana cikin abin da yake lazimi ga kalimar la ilaha illallah a samu alwala'u wal bara'u a wurinka da ka ce la ilaha illallah. Ma'ana, in dai kana musulmi musulmi, to lalle ne sai an samu wala'i da bara'i tare da kai, sai an samu wanda za ka jibinta da kuma wanda za ka yi ƙiyayya da shi. Kuma wanda za ka jibintan nan ba kai ne da ra'ayinka za ka jibince shi ba, wanda za ka yi ƙiyayya da shi ba da ra'ayinka za ka yi ƙiyayya da shi ba, gwada maka aka yi. Wa ka gwada maka? Shi ne Allahn da ya halicce ka. Shi zai gwada maka ga naka, ga wanda ba naka ba, ga wanda za ka jibinta, ga wanda za ka yi ƙiyayya da shi. Asalin mawalati, ka jibinci mutum, abinda asali ne wanda ka kawo shi shine so. In ba ka son mutum ba za ka jibince shi ba. Sannan asalin ƙiyayya, wato ka yi adawa, asalin adawa shine ƙi. In ba ka ƙin mutum ba ka adawa da shi. To waɗanga abubuwa guda biyu su ne a asali ga alwala'u wal bara. Abinda asalin alwala'u shine ainihin so, kana son mutum. Abinda asalin ko mu'adati shine ƙi, kana ƙin mutum. To wai wane ne ya kamata ka so shi, ko yake wajibi ka so, ko kowa ya kamata ka ƙi? Da gare su ne waɗanga abubuwa guda biyu ayyukan zuciya da ayyukan gaɓɓai suke haihuwa. Ana samun ayyukan zuciya da ayyukan gaɓɓai su haihu daga waɗanga abubuwa guda biyu na almuwalat walbara da kuma wato alhubbu wal bughd. To daga gare su ne aka samu wasu ayyuka na zuciya da na gaɓɓai sun haihu, wanda suke shigowa cikin haƙiƙanin almuwalat wal mu'adat. Kamar me? Kamar taimako. Duk wanda kaga ka taimaka, to akwai so ne a cikin zuciyarka, shi yasa ka taimake shi. Sannan da jibinta, ka ɗebe kewa da mutum, ka hankalinka ya kwanci da shi, kaga kana so ne, ba makawa wannan ya nuna akwai so tsakaninka da shi. Da taimaka ma juna, mu'awana, ana samun mu'awana tsakanin waɗanda suke masoya juna. Hakanan jihadi, ana samun jihadi a sanadiyyar ƙiyayya, wanda ba kaso shi za ka yi jihadi da shi, ka yaƙe shi. Da yin hijira daga wuraren da ba kaso da mutanen da ba kaso da makamantan irin waɗannan. To waɗanga abubuwa duk suna haihuwa ne saboda daga abubuwan nan guda biyu, alhubbu wal bughdu, wanda yake su ne asalin almuwalatu wal mu'adat. Wala'i da bara'i, ma'ana soyayya da jibinta juna da barranta daga juna, yana daga cikin lazimman la ilaha illallah, ma'ana suna cikin laziman musulunci. Da ka zan musulmi, to dole ne ka san wa abokanka, ka san wa an naka, ka san wanda ba naka ba.
Dalilai ko suna nan cikin Alƙur'ani birjit, sun fi a ƙirga. Suna nan cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisa Annabi ingantattu sun fi a ƙirga. Daga ciki akwai cewar da Allah ya yi da kai ne. Allah ce: La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay illa an tattaqu minhum tuqah wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wa ila Allahi al-masir. Kaga wannan aya sai Allah ya ce gai gan mu'minai su riƙi kafirai ho masoya. Ka shaida ho Allah yi gakka ya kuskure kana mumini kana karɓa sunan musulunci kuma ka riƙi kahiri masoyi. Gakka kuskure ka yaga. La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya. Allah ce gakka mu'minai gas su riƙi kafirai masoya. Yanzu Allah ya yi muna kashe da gan mu yadda mu riƙi kafirai masoya. Kuma kowane irin nau'in kafirci, in dai kafirci ne, ba Yahude ne, ba Nasare ne, mushriki ne mai bautar gumaka, wani iri ne, muddin dai ya tabbata nassi ya tabbatar da kafircin shi, to gan mu riƙe shi masoyi. Sai Allah ce ko duk wanda ya yi haka fa, duk wanda ya yi haka, wa man yaf'al zalika falaysa min Allah fi shay'in. In kai yadda ka kuskure kai haka, kai riƙe kahiri masoyi, to duk wanda ya haka nan ba ruwan Allah da shi, ba ruwan Allah da shi. To wanda ko ba ruwan Allah da shi, ashe kaga ya faɗa cikin hadari. Wa man yaf'al zalika falaysa min Allah fi shay'in. Duk wanda ya yarda ya riƙe kahiri masoyi bayan Allah ya hana shi, to fa shi babu shi ba Allah, ba ruwan Allah da shi. Sai dai illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai in kun yi akan taqiyya. A taqiyya inda kafirai suka rinjaye musulmi, kafirci ya rinjaye musulunci, to nan ana iya abin da ake ce ma taqiyya, wato ba taqiyya wagga ta munafukai 'yan shi'a ba. A'a, ana yin taqiyya sai ka faɗi da baki kalmar da ka nuna kamar kana son su, amma a zuciyarka ba ka son su ko alama. To bayyanawa da baki akan taqiyya bai da laihi in sun rinjaye ku amma. To amma mu yanzu kafirai sun rinjaye mu? Ba su rinjaye mu ba. Allah yana ba ku tsoro, wa yuhazzirukum Allahu nafsa, Allah yana ba ku tsoro ga kai ne, ku faji tsoron Allah. Wa ila Allahil masir, kuma makoma ga Allah take. Duk shegantakar da za ka yi ka kare ka koma wurin Allah ne. Duk ɗiba albarkar da za ka yi ka koma dole wurin Allah. Wa ila Allahil masir, makoma tana zuwa ga Allah, kowa gare shi zai koma. Haka kuma akwai cewar da Allah ya yi, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kace in kun kasance kuna son Allah ku zo ku bi ni. In kuna son Allah, yau kun san kowa cewa yake yana son Allah, hatta da Kirista son Allah yake, ba Yahude son Allah, dan Tijjaniya, dan Ƙadiriya duk son Allah, dan Shi'a ma cewa yake yana son Allah. To ga sharaɗin son Allah, wanda dai ka son Allah, Allah ce fattabi'uni, ku bi ni. Abiwa kenan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba turawan Amerika ko Faransa ko sauran ƙasashen kafirai ba, ba su za a bi ba, Allah za a bi, Annabi za a bi. In kun ka bi ni yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku. Yau in an ka ce Allah na son ka, akwai wanda ya isa ya cuta maka? Allah fa gaba ɗaya mai sama da ƙasa, wanda ya halicci sama da ƙasa, duniya da lahira, komi da komi, shine idan ka bi manzon Allah zai so ka. Gwamnan jiha in an ka ce masoyinka na, har daga muri a hanci haka, kai tsaye kaka ganin gwamna, to sai mi in ka ga gwamna kai tsaye, ko shugaban ƙasa ka gani kai tsaye wata ciyata. Amma ga wanda In ya so ka ba mai iya cuta maka, Allah kenan. In ya so ka ba wanda ya cuta maka. To mi zai sa Allah ya so ka? Ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Allah ya so ka. Sannan bayan Allah ya so ka, wa yaghfir lakum, a zo a yi ta waƙe-waƙen shigantaka, ba su ason annabi ba, ba su abiyan annabi ba, ba biyan annabi ba ne, kai mai waƙa. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la, ba waƙa annabi ya zo da ita ba, kuma waƙa ma bata dace da manzon Allah ba. A zo ana ɗaukan matsayin Allah ana bashi, ba haka nan suke yi ba. Matsayin Allah. Fa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami. Wani yake cewa wai duniya da kishiyar duniya ita Allah hira suna cikin baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba baiwa Allah ta ba. Wanga ya raga ma Allah. Wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami, kuma ilimin allo lawhul mahfuz, abin da ke rubuce ga lawhul mahfuz, da kalami abin da alƙalami ya rubuta gaba ɗai. Kun san ko komi da Allah ya halicci alƙalami sai ce mai rubuta, ya ce mi zai rubuta? Allah ce ukutun maqadiral ibadi ko maqadiral khalqi, rubuta duk abin da an kaddaro, komi da komi, har alkiyama ta tsaya komi ya rubuta. To duk wannan yana cikin ilimin wa min ulumika ilman lawhi wal qalami. Kuma wani sashe na fa, amma ilimin zuwa Allah ma har ya huce haka. Min tab'idiyya wa min ulumika ilman lawhi wal qalami, ilimin da agga allo ga lawhul mahfuz wanda komi na nan ciki, shi ya ummul kitabi ko wanda komi na nan ciki, da alƙalami da ya rubuta wanda komi ya rubuta. Kuma an rubuta wannan kamin Allah ya halicci sammai da ƙasa da ainihin shekara 50,000. Kun san hadisin da ya zo da wannan. To duk wannan wai wani abu ne cikin ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba iya kashi kenan ba. To da shi wai aka yabon annabi, wai masoya annabi na. Wani ɗan ɗariƙa, to mu wahabiyawa ba mu iya muƙabala da su. Abin da yasa su sun mai da hankali ga har da hadisan annabi, mu ko mun mai da hankali ga son annabi cikin zukatanmu. Don haka in an ka zo ana muƙabala, mu son annabi bai bari mu kawo komi. Ko ɗan iskan banza da yi. Su suna iya kawo hadisan annabi, wahabiyawa. Wai wahabiyawa, wai ahlus sunna wal jama'a, su wahabiyawa. Kun san wai son suka yi su ci mutuncin, wurin cin mutuncin mutum sai ka ma ka daga darajar shi. In ka ce mutum wahabi, ai ka ɗaukaka shi. Wane ne alwahabu? Alwahabiyya. Kaga an jingina su ga alwahab. Don wanda suka so su jingina gare shi shine Muhammad ibn Abdul Wahhab. In sun ka ce Muhammadiyun ko Muhammadiyya, to sai a ga cewa kenan sun ji ga Annabi Muhammad an ka jingina. Saboda haka bari su ɗauke daga shi Muhammadu ɗin bin Abdul Wahhab su mai da abin ga Abdu, ko ba su cewa Abdiyun ga Abdul Wahhab, sai dai su koma ga Wahhab, sunan Allah. To sunan Allah sun ka jingina mu gare su yi ɓanna. In kana tabi'u Ahmadin mutawahhiba fa ana al-muqirru bi annani wahabi. In dai biya annabi shi a wahabiyanci, na yi ikirari ni ba wahabin ne, ba dai shi a wahabiyanci ba. To wa ana al-muqirru bi annani wahabi, na yadda da wahabanci, kuma sunan Allah ne an ka jingina gare shi, ba sunan sharri ba ne. Sharri kun ka tahi sai Allah ya kama ku, sai kun ka jingina mu ga sunan Allah al-Wahhab, kuma mun yarda da wannan jingina din. Amma mu musulmi ne, ahlus sunna wal jama'a. Ku kuka ba da sunan, mu ko sunayen ku, ku kun ka ba kanku, ba mu mun ka ba ku ba. Ku kun ka ba kanku. Wace muku Tijjaniya? Ku kun ka samu kanku sunayen Tijjaniya saboda bin Tijjani, Tijjaniyuna. Mu ko alwahabiyuna mun yarda, mu na Allah, ku na Tijjani. Rabon mun yarda da shi, ku bi Tijjani dan wuta dan iska, mu mu bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tijjanin tsayami me aka ya kai Tijjani?
Tijjani. Ko shegantakar da suke jinginawa ga Abdulkadir Jelani, duk shegantaka tawa ba ruwan Abdulkadir Jelani da su, don su ba yan kadiriya ƙwarai ba ne. Abdulkadir Jelani aqida Ahlus sunna gare shi, Ahlus sunna wal jama'a. Don haka shi Abdulkadir Jelani namuna ba naku ba ne. Wanda bai ce ɗan kadiriya na ƙarya ya kai, mu a tare da Abdulkadir Jelani ga aqidar shi. Ya rubuta cikin Bunyatul Talib, yana nan ya rubuta cewa Allah yana sama. Allah yana sama. Kuka ce kuke, amma ba ku yarda da Allah na sama ba. Kun ce yan kadiriya ne, ba ku yarda da aqida Abdul Qadir Allah na sama ba. Ba ku ga banza, kun bace ga banza. Ba ku ko ina ku, ba ku ga hamma, ba ku ga hammada. Kowa ba ku kama, banza kuka kama, ga igiyar ruwa kuke. Kuna bisa ga igiyar ruwa, banza kuka hau. Shi na suka ta kirkiro ma Abdul Qadir Jelani ƙarya cikin wani littafi nasu, tsinannen littafi Alfuyudatur Rabbani. Suka ce wai Abdul Qadir ya hau doki sai Allah ya hau nashi doki. Aka zo ana tsere da dokin Allah da dokin Abdul Qadir, sai dokin Abdul Qadir ya tsere mana Allah. Sai Allah ya riƙe. Fuyudatur Rabbani, Alfuyudatur Rabbani. Tafariqul Khawatir. Wai wata magana wai hadimi aggashi Abdulkadir Jalani, hadimin shi na. Sai malakul maut ya zo ya karɓi rai ne. Mata ta sheka gidan Abdulkadir ta ce hadimin ka ya rasu. Yaushe ya ce yanzu ka ji wata gatara. Wannan irin cin mutuncin addini ya yi wannan. Kuma duk da suna addini suka ga shegantaka. In aka yi magana, mu waliyai ne, mu shehunnai ne, mu sufaye ne, sufayen mai kiristoci ne ku. Allah da ainihin abin da Allah ya ce mu yi shine faɗi da baki, wa ma Allah rasul illa al balagul mubin. I da sako dai an namu, ko manzon Allah baka da komi Allah ya ce in ba i da sako ba. Shi manzon Allah kanshi. Sako an nashi in ya isuwa kuma ya isuwa. Mu kuma i da saƙon da manzon Allah ya bar mana shi a aikin mu, kuma muna nan insha Allah muna ida. Kuma son muka rayuwar mu sai ta kare aka. Takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a fala tattakhizu minhum awliya hatta yuhajiru fi sabilillah. Allah ya ce abin da kafure ka guri da za ku kahirta kamar yadda suka kahirta. Gurin su kenan, kowa ya zan arne, kowa ya zan kahiri, abin da suka so kenan. Yadda suka kahirta kuma ku kahirta, ku koma daidai daidai bai ɗaya akan kahirci. Wallahi duk inda kaga kahiri na kyarkyar ka addinin kai ka so ya amshi. Walan tarda anka alyahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ce yahudu da nasara ba su yarda da kai zuwa ƙasar dukiyoyin sun zan nawa kenan, sun zan nasu. Muna an ka zalunta an ka ɗauki dukiyoyin mu da laƙawa ga suna addini. Ba komi ba ne America. Duk wani ƙarfi da wane ne Daily Term yake? Eh? Ko? Eh? Allah turmuje shi. Duk ƙasa da waɗanda abokan gana su nan su ma Allah kare su. Allah haka mai su gaba ɗaya haihuwar guzuma, ɗiya kwance uwa kwance. Suna ganin su a allolinsu ko? To wai abin mamaki, kai ba su sun kai mamaki ba kamar 'yan iskan malaman ga. Waɗanda suka kai suka kawo wallahi ai sulhu da 'yan ta'adda gwamnati ba ta iya yaƙi da su. To yanzu Tinubu ya ce a yi maza maza a kai ƙarshen su. Ko mallamai kun ce gwamnati ba ta yaƙi da su, to kai mallami ina ruwanka da yaƙi? Zaƙi ka sani, ni ka sani na yaƙi. Ka zo kana sa kanka wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. In baka sani ba kai tambaya, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Magana sojoji ce ba magana kace ba. Kai mallam wa'azi da huɗu ba su aikin ka karantar da mutane. To ina kai ina shiga cikin al'amarin yaƙi, ni ka sani ciki? Wai ka ce wai gwamnatin Najeriya ba ta iya faɗa da yan ta'adda, to yanzu ga ta nan za ta yi. Kai da kace sai dai a yi sulhu don ɗaya ka kamci kuɗi, a yi sulhu.
Don waɗanda sun kai kuɗi waje suna ɗan mako, suna ɗiba su baka. Don haka sai dai a yi sulhu. Su suka yi kowa ban haushi. Ina wata magana wadda mai bakin na 'yan siyasa ta faɗa, mai bakin na 'yan Kano, Najatu, ta ce ta zo wurin Tinubu ta ce ya ɗauki mataki, ya ce mata wallahi bai matsa ma sojoji don ga su kashe shi. In dai abin da ta faɗi gaskiya ne, to yanzu Tinubu sun haka sojoji su kashe ka? In wancan karo ka ce ba ka matsa musu ga su kashe ka, in dai kai ka faɗi, mu dai mun ji ga bakinta, ba mu sani ba kai ka faɗi ko ba kai ka faɗi ba. To in kai ka faɗi, yanzu yaya aka canza ka ce kuma a ɗauki a yi maza a ƙare da su? Ashe in ka ba sojoji umarni suna bi, kaka cewa kuma kana jin tsoron su kashe ka? Ashe suna jin magana ka? Yaya an kai an ka kiza juyin mulki kuma ta hita, amma duk ɓarayin ga da agga dabobi wai ba a san yadda za a yi wai a gano wuraren da suke ba bisa ga ƙaryar da kuke yi. Juyin mulki ne ba an ka kitsa ta hita, kuka yayaɗa ga duniya, kun ka ɗauki matakin daƙile wannan juyin mulkin. Wato alhamdulillahi, kai 'yan ta'adda ga in ba a yi maganin su ba, Allah ka sa su rinka kun san an kama mataimakin shugaban majalisa na Kebbi ko? Allah sa duk inda manya-manya na suke, Allah ka sa a rinka kama su. A ɗauke uwan gwamna na ko'ina, a ɗauke uban gwamna, a ɗauke mata ta yi. Mu gani in ba a ɗaukan mataki. To yanzu tun da ta fara kai ga manya ko? Ta fara kai ga manya, mu talakawa jinin mu banza yake. Kuma arna sun fara kokawa, wai kuma kun san arna kukan da suka yi wai a buge ka na a riga ka kuka. Mu musulmi muna haka shi. Kuma kowa ya sani. Wai har da buɗe baki wai arne ya ce wai ana wa kiristoci kashin kiyashi. Ana musu kashin gila, ana musu kashin ƙare dangi. Wace jiha ta kiristoci suke wadda an ka kashe mutane da yawa? Duk inda aka kashe kiristoci bai yi Filato ba. Filato musulmin da aka kashe sun yi 10 ɗin kiristocin da aka kashe. Filato ce. To bare ƙasashen kudu da annan zaunen su lafiya lau. Masallaci nawa shin kiristoci ne ke sallah masallacin da a jihar Katsina inda aka kai hari da sahe an kai gaba da mutane har da liman? Kiristoci ne wurin? Masallaci nawa an ka kai hari an ka kwashi musulmi an ka tai da su? Duk kiristoci ne an masallatayen. Amma coci nawa an ka kai hari? Duk musulmi na aka kai hari. Ko arna don ƙin Allah wai hakku ce wai ana kiristoci kashin gila. Mu aka wa kashin gila, mu musulmi. Kuma manyan mu an manyan banza shi ya kawo haka nan. Su an manyan ƴan iska lalatattu. Su an ban san ciwon kansu ba. Shi arne tun da ya san ciwon ɗan uwa ne, yanzu kashe-kashen ga da aka yi wallahi inda kudu ne da yanzu an kai ƙarshe. Da yanzu an kai ƙarshe inda kudu ne ake yi. Amma mu arewa ne ake so a halaka mu, a kashe mu, a ƙwace mulki daga gare mu, a yi muna wulaƙanci, a ƙasƙasta mu, a talautar da mu, a kakkare mu. Duk abin da a tattalin arzikin Najeriya na arewa to an kare. An dai hana mu noma. Cikin tattalin arzikin Najeriya na arewa babu kamar noma. An hana. Kasuwanci na talakawa an hana. Akwai garin da in arna za su, ‘yan bindiga za su kai musu hari. So kwashi shanunsu, duk wanda adda dabba ya kai sai zuwa. Ashe sun sani, ‘yan informa na faɗa musu. Sai a zo gidanka, ina shanu? Sai babu shanu, to ina kuɗi? Sai aka kai wurin, in mutum ya sai da sanuwar shi ko san shi, to sai ya yi ƙoƙari ya kwashe takin da a wurin babu kuhan alama an taɓa ɗaure dabba wurin, a kwashe a kai daji. Sai ni ma ban da ku, dama ban da su. In ba a yi rashin, in an kai rashin arziki, in ka ce babu shanun, babu kuɗin kuma a lema ma kashi. Ba kana shan kashi ba shi? Duk muna aka wanga zalunci, duk kiristoci na aka wa. Kiristoci na aka wa wannan ko mu ne? Mu ne musulmi.
Amma dama ta ba su cire haure. Tunda sun ji daɗi. Musulminmu ga wanga hoton banza, hoton banza wanda ya sa alkyabba banza, ya kasance duk musulmi, an kashe musulmi 1000 ba ruwa ne, ba ruwa ne, bai cewa ufan komi, bai cewa, bai magana. Allah muna roƙonka waɗanda Allah ka sa su cikin bala'i, Allah ka sa a gano suna da hannu a cikin ta'addanci, Allah ka sa a gano hannunsu dumu-dumu a cikin ta'addanci. Wai yanzu yana kawai malamai, wai yanzu ho musulunci aka faɗa da shi. A kai dai aka faɗa da kai, musulunci to shi ake faɗa da shi, kai a musuluncin. Don an ce baka zuwa America, ka kwashi kuɗi ka kai can, dama ana yi. Kuma mu muna ta faɗa muku ku yi hattara da su. Muna karanta muku ayoyin Alkur'ani, muna karanta muku ayoyi da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba ƴan uwanku ba ne, ku riki ƴan uwanku musulmi. Yau wani ya mai da America bai mai da Saudiya haka nan ba. America duk wata sai ta yi America, amma Saudiya ba. Kuma dukiya ta tana America, amma ƙasashen musulunci ina kai dukiya dai? Ajiya su tana America. Su sun kai da su. Su a adilai. To yanzu ga adalcin nan, ku amshe kuɗin America, ku amshe musu kuɗin, ku amshe. Namu na an zalunce mu, ku amshe kuɗin. Kuma in ku amshe kuɗin, kuma Allah ya bi da ku da kuɗin duk Allah ya darkake ku. Ba mu son ku, ba mu son su. Sun ci amanan mu, ku kun ci amanan mu. Ku da su duk ƴan uwan juna kuke. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Wanda ya jibince su daga cikin wada da shi, to dama mun san ana yi ai. Amma yanzu wagga magana ta faɗa ce, faɗa ce, kuma faɗan nan ba na musulunci ba ne. Amma dai in an daɗe ana faɗa da musulunci, mun san an daɗe ana yi, an daɗe ana yi. Wanga faɗa ne da rashin hujja, na rashin dalili, in ba ku da hujja game da wannan. Faɗa ga yawa musulmi, akwai hadisai da yawa waɗanda suke karantar da mu haka. Daga cikin hadisan akwai wani hadisi da Imamu Ahmad ya ruwaito daga Jarir bin Abdullahi al-Bajali, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yake cewa shi Jarir bin Abdullahi al-Bajali ya ce manzon Allah ya yi mubaya'a da ni ta daga kafiri duk inda yake. Kaga mubaya'ar da Jarir bin Abdullahi al-Bajali yayi da manzon Allah kenan. To wagga mubaya'ar ta Jarir bin Abdullahi al-Bajali bata ice mu ba, mu barranta daga kafiri, mu yi ma ƴan uwanmu musulmi nasiha, mu nisanta daga kafirai, mu barranta da su. To wannan yana daga cikin hadisan da yake wajibi musulmi ya barranta daga kafiri. Ba ɗan ƙwarai ba ne kafiri, kuma ko kaga kamar yana son ka, ha antum tuhibbunahum wala yuhibbunakum, ku ne wa kuke son su, ba son ku, ka son su, ya shi kafiri ka son ka. Kuma Allah ya riga ya faɗi, walan tarda anka yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ya ce yahudu da nasara ba wanda ke yarda da kai sai in ka bi addinin su. Sannan Ibn Abi Shayba ya ruwaito da isnadin shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wanda kaka kiyayya da shi don Allah kake kin shi, so don Allah ki don Allah. Yana man ahabba fillahi wa abghada fillahi wa wala fillahi wa ada fillahi fa inna ma tunalu wilayatullahi bi kiyayya don Allah, yayi kiyayya don Allah, yayi jibinta don Allah, yayi adawa don Allah, ba don siyasa ba, adawa don Allah ake yi. Wanda duk ya ƙi Allah ka ƙi shi, wanda ya ƙi sunna ka ƙi shi, wanda ya ƙi annabi ka ƙi shi saboda Allah. Yace to da wannan aka samu walici, wa innama tunalu wilayatullahi bizalika, da wannan ake samun walicin Allah, ka zan waliyan Allah, masoyan Allah ne wani. In ka ji wai yanzu mallami in ka je na cewa wallahi wani na taimakon addini, wai shi aka taimaka ba. Mallaman sun koma wai su addini yanzu. Duk shegantakar da mutum kawa addini, in yana ba mallami kuɗi shikenan shi a addini. Wallahi ba mai taimakon addini kamar wani. Ha?
To don Najeriya ba kamar wane ga taimakon addini, shi na yaka taimako. Inda bai taimako ne, in ya gina da Allah akwai kamar Magatakarda akwai shi ko di tsakani da Allah kun san shi. A lokacin shi ya ma addinin musulunci aiki, a gina masallatai, duk wasu taimako da kun haga an kirkiro taimaka ma. Yanzu Ahmad Ali ko da ya zo game da taimaka ma masallatai, a washin hida abin ai alu ya shin hida a taimaka ma masallatai, liman da ladan da na'ibi duk ka tsara ayyukan da ya ma addini wanda sun ka kai ga na shi Magatakarda, ka tsara mana su mu jiya, faɗa musu, faɗa mana su. Ulaika aba'i fajini bi mithlihim idza jama'anna ya jarirul majami'u. In ta haɗa mu da kai, faɗi naka, ni ma in faɗi na. Ka ce ba farawa, ba farawa. Doki ha mun ka ci an ku kwashe mu gidan yari, dokin gidan uban shi na, gidan uban shi an haka mu dokin. Mu adda abin mu muka sa abin mu kasuwa. Karnai da aka ci wa an haka gidan yari akan cin karnai. Giya da aka sha wa an haka gidan yari. Mu mun ka ci doki, mu haka gidan yari akan cin doki. Kuma shi nan muna ci har yanzu har gobe. Da hurci Allah ya kawo mana wanda ya canje shi. An ka komo Alu ya hurce. Duk ayyukan da Alu ya shimfiɗa sai da wani mara burki ƙasƙantacce ya zaka biyo lalata su. Ayyukan alkhairi. Haka ne ko ba? Kai hadda kuɗin kutare da marayu sai da mara burki ya canye. Ya canye ko bai canye ba? Faɗa mana gaskiya fi sabilillah. In ba faɗi ba mu faɗi muka yi. Baki an gare mu wanda babu mai ruhe bakin. Gaskiya dai ka ruhe shi. In kana da gaskiya ka zo ka faɗi mu rasa abin da za mu cewa. Shikenan kai maganin mu. Amma ayyukan alkhairi guda nawa ne waɗanda shi ya assasa su, shi ya assasa su kuma yanzu bayan wanda ya gade shi ya zaka ya kashe, kuma ga su Allah ya kawo ɗanai biyu ya tadda su. Ɗanai. Wa ɗan shi? Ahmad Ali ya tadda ayyukan, kuma sai bice Allah saka mai da alkhairi. Ya gade shi ga abin ƙwarai, ya gade shi ga wani wanda ba na kwaran ba. A? Wani ba na ƙwarai ba. Wanda ba na ƙwarai ba. Kaga Ahmad Ali ya gadi baban shi, share geme ya kai. Ko ce ba gado ƙwarai na ba wannan ga. Amma yi ma wasu ayyukan ga na addini, masallatai, makarantu ne, wannan ayyukan addini na da ya gada ga baban shi Alu, kuma Allah ya saka mishi da alkhairi ga wannan gadon. Kuma inda ya gade shi ga abin da ba ƙwarai ba, cewa muka ya gyara. Ko daga Ahmad Ali ka bar gemun ka mana. Ka bar gemun ka, sunna ce. Babu wata kawa ga aski gemu, inda ka bar gemun ka da ka hi kyawu. Saboda ka bar gemun ka. Saboda haka mu ba wai ko ka ce mun yi fadanci ba mu jin tsoro ka ce mun yi fadanci, mun yi din. Amma kai ka yi akan fadanci faɗi, ka faɗi gaskiya kuma. To wannan dole ne akan mu, mu zama masu soyayya da waɗanda ka son Allah, mu yi ƙiyayya da waɗanda ka ƙin Allah. Alwala'u wal bara'u min lawazimi la ilaha illallah. Wala'i da bara'i suna cikin laziman la ilaha illallah, suna cikin laziman musulunci. Da ka ce musulmi kake, to Allah fa shi zai zaɓan maka abokai, ba kai ba. Kuma Allah zai zaɓan maka ‘yan adawa, wasa kai ƙiyayya da shi, Allah zai zaɓan maka. Waɗanda Allah ya zaɓan maka abokai masoya, riƙe su kai soyayya da. Waɗanda Allah ya ce maƙiyanka ne, yi ƙiyayya da su, kai faɗa da su. Kuma sunna ta kowa in ba ta annabi ba, ba sunna ba ce. Sunna annabi ita ce sunna, kuma ita ce wajibi a bi. Wa ma atakum rasul fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Saboda haka yanzu dai arnan ga ku shugabanni muna ta muku kashedi game da soyayya da su, muna yi muku kashedi game da jibintar su, to yanzu ga ta kun gani. In wasu taskuruna ma aqulu lakum.
Mun faɗi, mun faɗi, amma za ku gani kuma gashi kun fara gani. Yanzu in za ku ci gaba da riƙon su masoya, ku riƙa. In kuma za ku ci gaba da riƙon waɗanda Allah ya ce ku yi soyayya da su, ‘yan uwanku musulmi, ai bai kamata wani musulmi shi hurce Saudiya ya kai Amerika ba. In dai ba lalura ba ta kasuwanci ko lalura ta magani ba, bai kamata mutum ya hurce Saudiya zuwa Amerika ba. Mi za ka yi Amerika? Mi a can? Ƙarhin ma Allah ya kare don ya gura muku ciyan Allah. Allah ya ƙara kare su. Allah ya ƙara kalle tattalin arzikinsu. Allah ya talautar da su. Allah ya wulaƙantar da su. A cikin Amerika na fa aka samu wani musulmi an zaɓe shi baƙin cikinsu, kuma an rantsar da shi ko? Karo na farko da musulmi ya samu shugabanci wurin. Ku san da cewa musulunci ya kutsa ko ina. Kun san ho gada na cikin abin da ya ta sama shugaban Amerika hankali? Babban birnin su ko? To kun ga dole hankalin kahiri ya tashi. In dai musulmi na shiga a zaɓe shi a Amerika, to dole hankalin kafiri ya tashi. Musuluncin ga ko ina shiga zai yi. Ko annan ba ku san girman musuluncin ba, wallahi musuluncin girma gare. Yana na yana kutsa ko ina, ko ina sai ya shiga. Sai ya shiga. Allah ya gwada mana lokacin da musulmi za su mallaki Amerika, su mallaki Ingila, su mallaki Faransa, su mallaki Germany da sauran duk ƙasashen kafirai. Allah ka gwada mana sun san ƙarƙashin mulkin musulmi. Allah ka gyara musulmin, ka gyara musu zukatansu. Allah ka ƙarfafa su san abin da a addinin su da gaskiya, su san wa an nasu kuma wa abba nasu ba. Allah ya shirye da mu. Na zauna ne don in huta, ba wurin zama na nan. Kun san tsayin ya ɗan yi tsawo ko? Amin, amin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن الولاء والبراء من لوازم لا إله إلا الله. لما كان أصل المواداة الحب وأصل المعاداة البغض، وينشأ عنهما من أعمال القلوب والجوارح ما يدخل في حقيقة الموالاة والمعاداة، كالنصرة والأنس والمعاونة وكالجهاد والهجرة ونحو ذلك. فإن الولاء والبراء من لوازم لا إله إلا الله، وأدلة ذلك كثيرة من الكتاب والسنة، ومن ذلك قوله تعالى: لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. وقوله تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. وقوله تعالى: ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، أما الأحاديث والآثار فكثيرة جدا، منها ما رواه الإمام أحمد عن جرير بن عبد الله البجلي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بايعه على أن ينصح لكل مسلم ويتبرأ من الكافر. وروى ابن أبي شيبة بسنده قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أوثق أرى الإيمان الحب في الله والبغض في الله. أخرج ابن جرير ومحمد بن نصر المروزي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: من أحب في الله وأبغض في الله ووالى في الله وعادى في الله فإنما تنال ولاية الله بذلك، ولن يجد عبد طعم الإيمان وإن كثرت صلاته وصومه حتى يكون كذلك. وقد صار مؤاخاة الناس اليوم على أمر الدنيا، وذلك لا يجدي على أهله شيئا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.